Wani almajirinku ne, Adamu ɗan Aminu ne, ƙanin Musa Naija ne da ake cewa Honorable Faɗin.
A masu sauraron mu, a ci gaba da hira da muke da jarumai da artist, mawaƙa da sauransu. Yau mun samu nasarar samun wani babban bako, amma a al'adar shirin ba ma ke cima mutum albasa, za mu so ku ji daga bakin shi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Adamu Aminu Awal, wanda aka fi sani da Gajeren Baiti.
Malam Adamu Aminu Awal, Gajeren Baiti, wanda aka fi sani da Gajeren Baiti. A gashi kana kasida, kafin mu je mu tsunduma a cikin shirin, takaitaccen tarihin rayuwanka.
Na'am, to alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, sunana Adamu Aminu Awal, sunan mahaifinmu Alkali Aminu Awal, wanda yake zaune a nan cikin anguwan Daji. Ni dai an haife ni a nan cikin garin Mina, anguwan Daji, kuma na yi primary school, na yi secondary school, wanda na ɗan je na gaba da nan inda na yi diploma a mass communication a nan Justice Fati Lami, kuma daga nan muka wuce nan IBB University, a nan na gama program ɗina, na yi service a 2021. A fannin karatun addini kuma mun taɓa tun daga karatun allo, mun zo na yi sauka nan, mun kuma yi islamiyya, an yi walima, kuma dai har yanzu ka san shi ba abu ne wanda ake gamawa ba, muna kan taɓawa insha Allahu.
A to, kafin mu tsunduma a cikin shirin, a cikin maganganun da kai yanzu ya ɗan taɓo mana wasu abubuwa da ya kamata a ce mun ƙara faɗakar da masu sauraro. Kasancewanka ɗan anguwan Daji, kuma daidai gwargwado ana kan neman ilimi, ganin yadda ake ma anguwan Daji fassara, wanda ba daga Mina ba ma, daga inda ka zo, duk inda ka taso aka ce ma anguwan Daji ko Limawa, zaka ji an ce ai anguwa ne wanda akwai yan daba ba kaza. Sai ga shi kai mun same ka kana ɗaya daga cikin sha'irai wanda a Mina in aka faɗi ɗaya, biyu, uku, in Allah da za a sa ka a ciki, kuma ga shi ka yi karatu na boko. So ya aka yi muka ji kai ka zama daban kuma a cikin anguwan Dajin, kuma wani haske za ka ƙara ma mutane akan masu wannan fahimta?
To alhamdulillahi, shi anguwan Daji kamar yadda na faɗa anguwa ne da yi ƙaurin suna, musamman akan harka dai da ya shafi daba da sauran abubuwa a wannan a lokacin baya kenan, wanda alhamdulillahi kowa ya sani. Ni karan kaina na fuskanci irin wannan ƙalubalen dan bambantawa ina fara zuwa JSS 1 ɗina, akwai sanda wani daga cikin senior namu, muna matuƙar tsoron shi, shine Labour prefect namu, ya kira ni, ya gani ne yaro a cikin aji gaba ɗaya, ce daga ina nike? Ce daga anguwan Daji. Ce min kai dan daba ne ko? Nace ni ba dan daba ba ne. Sai na tsorata ma, ina tunanin zai zane ni. So mun fuskanci irin wannan ƙalubale. To amma tsakani da Allah, kowane irin rayuwa ko a irin wani wuri ka tsinci kanka, to kai ka yi ƙoƙari ka zama daban, kada kuma ya zama na ka zama dan zama da mutane yakan sa a dosana. Amma kuma in ka samu kyakkyawan guiding daga iyaye da kuma makusanta, gaskiya zai zama na zaka fita daban. Don ta wurin iyaye da wurin yan uwa da kuma abotan ma, gaskiya mun kiyaye abota da wa'anda muka san ga irin abin gasu, duk da su ma ba su suka samu kansu ba, mun san kaddara ce, kuma muna fatan Allah ya fitar da su daga shi. Amma alhamdulillahi, da farfadowar mu tare da taimakon dan uwana kuma wanda nake alfahari da shi a harkan yabo, Saidi Malam Musa Naija, wallahi wallahi alhamdulillah, yanzu anguwan Daji dai ba za mu ce duka an shiri ba, amma wallahi wallahi in dai magana ne na hidima da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ban cire ma kowane anguwa hula ba. Amina muna ɗaya daga cikin wayanda ake bamu wannan shaidan, alhamdulillah.
Na'am, wannan gaskiya ne, kuma duk mai shiga anguwan Daji ko kuma yake garin Mina lalle zai tabbatar da cewa anguwan Dajin jiya ba shi ba ne na yau. So bari mu dawo ɓangaren kasidu. A farko me ya jawo hankalinka ka fara kasida?
To alhamdulillah, yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mun gada ne gaskiya, domin duk wanda ya san tarihin mahaifinmu, tun ma mu ba a haife mu ba an faɗi mana shi rediyo Naija kasidun shi ma suke sawa, yawanci kasidun shi, waƙoƙi da ya na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam shi suke playing. Mun taso ma har ya zamana akwai wasu takaddu ma daga cikin takaddun da ya rubuta na yabon Annabi. So kaga idan mun taso mun yaba Annabi, to ba abun mamaki ba ne, mun gada ne daga turban mahaifinmu. Kuma ni dai babban abin da ya ƙara jawo ni tsundum dumu-dumu a harkar yabon Annabi shine Sayyidi Malam Musa Naija. Tun tasowa na same shi a hidiman harkan yabon, tun ba ina da wayauna ba har ya kai ina fahimtar me ake faɗi, abu kaza ake faɗi, ina sauraron yabon. To har kuma ya kai ga nima Na fara gwadawa, bari in fara gwadawa ko zan iya rubuta yabo. In na rubuta ma ina ɓoyewa, ba na bari a sani. To ran da Allah ya yi za a sani shine ranar bikin Alhaji Habib Dan Azumi Hikima, a wurin bikin shi da aka yi a Faiko. A nan na ɗan nemi a gabatar da ni, amma ki gabatar wanda ƙyar na samu aka yarda aka gabatar da ni, na ɗan karanta kasidu, wanda a nan wurin ne ma aka bani suna Gajeren Baiti. Na taso na cimma mahaifina yayi, kuma na samu yayana dumu-dumu a cikin harkan yabon, nima sai na kama.
To yanzu duk da lokacin da aka ɗiban ma shirin bai da tsayi, aƙalla yanzu kana da kasidu sun kai nawa aƙalla?
To akalla ba a ƙasar ba, gaskiya yanzu dai ba zan iya faɗin adadin kasiduna ba. Gaskiya na san dai na yi kasidu da yawa da dama, amma in na ce ga adadin su, gaskiya sun ba lallai ya zama na haka nan ɗin ba wallahi.
Na'am, to yanzu a cikin kasidun da kai guda biyu wanda suka kwanta ma sosai a rai, kana son su a duk lokacin da ka tuna su ko ka ji su.
To a gaskiya dai a kasidu da na rubuta wa'inda na abin ga wa'inda suka yi sanadiyyan fitana wurin mutane, to gaskiya kasidan da aka fi sani na da shi shine wani kasida da nake cewa Fadima Zahara Beautiful. Bacin shi akwai kasida da na yi akan haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin kasidun da suka fitar da ni, suka haɗa ni da mutane daban-daban.
Na'am, to a yanzu kafin mu je kaɗan rera mana wannan kasida, akwai wani waƙe da kuka yi da kai da Nuruddin Isiyaku Daza, autan 'yan jarida, wani waƙe da kuka yi akan kidnapping, kaman kun ba da addu'a ne. A taƙaice wannan waƙen da kuka yi, me ya jawo hankalin ku kuka yi wannan waƙen?
Eh to shi wannan kasida ina sauraron karatu ne na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. To sai yake cewa wannan yanayi da muka shiga sai an haɗa da addu'a. Ga wani addu'a zai bayar ga mutanenmu musamman masu tafiye-tafiye. Idan Allah ya kaddara, duk da ba a fata, amma in kaddara ta sa lallai sai mutum ya gamu da waɗannan mutane a zaluman mutanen, to ga addu'an da zai rinka karantawa. In Allah yadda a lokacin da ya gamu da su da ya karanta wannan addu'an ya ta maimaitawa ba tare da adadi ba, to insha Allahu Allah ba zai sa su cutar da shi ba, kuma in Allah yadda ma zai fita a hannunsu ba tare da an biya ko sisi ba, har ma waɗanda suke tare da shi wannan abin zai shafe su. To kuma kafin in yi kasidar ma sai na ga a Alhaji Abubakar Musa Madihi Kaduna, mun gayyace shi majalisi ne a nan, yana hanyar zuwa kuma sai Allah ya haɗa shi da waɗannan mutane. Wallahi ya shiga hannunsu suna kwance, suna cikin ga su da bindigogi suna kwance bakin hanya. Wallahi sai ya dinga karanta wannan addu'a, ya qadimal ihsan ihsanukal qadim, ya qadimal ihsan ihsanukal qadim. Yayi ta yi, yayi ta yi, yace wallahi yana cikin wannan addu'an ne dan suna ma karkata su akan su tashi za a wuce daji. Wallahi kawai sai suka ji karan motan sojoji, suna jin jiniya, kawai sai suka shiga dajin a guje suna halbe-halben bindiga, suka bar su a kwance a wurin. To ya ce to shi ko da ma kowa bai bada labarin wannan addu'an ba, shi ya bada labari saboda shi ga ne ba jiyau ba. To wannan abun ya jawo hankali na ce to in haka ne ni ma bari in yi kasida mana don in sanar da ƴan uwanmu don su haddace, abu ne da yake ba mai wahalan haddacewa ba. Dalilin yin wannan kasida kenan, na samu abokina Nuruddin Isyaku Daza, muka kuma zauna a studiyon shi muka gabatar da kasida.
Ya kadimal ihsan addu'a ce babba.
Ya kadimal ihsan
Shehu Ɗahir shi ya faɗi ba zan ɓoye ba.
Ihsan kalkadi.
Masu kidnapping ba fatan ganin su muke ba, in kaddara ta sa ka gane su malam duba.
Ya kadimal ihsan ihsan kalkadi.
To masu saurare, da fatan kun amfana kuma za ku ɗauki wannan addu'a domin a ya zama Allah zamce shi a duk lokacin da aka riski hakan, kuma Allah ya ƙara kiyayewa ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci a ƙasa. Malam Gajeren Baiti, tunda suna ne wanda aka fi saninka da shi, za ka mana ƙasida guda ɗaya a gurguje, ko da amshi da baiti ɗaya ne, domin masu saurare su ƙara tabbatarwa da cewa lallai fa da kai muke tare.
Shine wanda na yi masaidana na Fadima, ina cewa Fadima Zahra beautiful, amshin kasidar kenan. Bismillahi wahidu, wanda ya yo kwari tudu, lam yalid wa lam yuladu, jalla jalalu masiful. Fadima Zahra beautiful. Wani almajirinku ne, Adamu ɗan Aminu ne, ƙanin Musa Naija ne da ake cewa Honorable Faɗin.
Ku taya.
Ni mu yaban 'yar manzanmu masiful.
Faɗima Zara beautiful.
Dangi wanda ya taimaka da amshi paradise mu sha apple. Wanda ya tafa hannuwa alamai arziki double.
Faɗima Zara beautiful.
Wanda ya rausaya ya taka lafiyar shi yayi full. To yanzu mu
Daga jin wannan ba sai ma an yi tambaya ba, kun san da wa muke tare. Gajeren baiti, wani kira zaka ma sha'irai da sauran mawaƙa a matan a gurguje?
To, kiran da zan yi gare ni da kuma sauran sha'irai 'yan uwana shine farko mu sa ikhlasi, mu yi dan Allah. Kada ya zama mun ɗauki harkan yabon Annabi Muhammadu a matsayin a business. A'a, ya zama na kana sha'iri, kana yabon Annabi dan Annabi, sannan kuma kana da side hustling naka, ka samu wani business da zai zama na kana dogaro da shi ba abin gan ba. Sannan kuma mu nemi ilimi, domin duk abin da aka yi shi ba tare da ilimi ba, ƙarshe za a yi kwaɓa. Madadin a samu yadda da abin ga na Ubangiji, sai ƙarshe ma a zo a yi kwaɓan da kuma za a samu fushin Allah, wanda muna fata Allah ya kiyaye mu da wannan. Idan baiti ɗaya zai yi sanadiyan da zaka dawwama a cikin aljanna, to ya kake tsammanin baiti ɗaya kuma da zai zama na kayi kuskure ka faɗi abin da ba shi ne ba? Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Wannan shine kira na.
To yanzu a ƙarshe, akwai wani abu da gajeren baiti ke yi ne banda harkan kasidu da sauransu?
Eh, to gaskiya bayan harkan majalisi na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina businesses, musamman wanda ya san ni a Facebook, Farfesa Adamu Aminu Awal, ya san ni mutum ne hustler. Ba irin abubuwan da bana posting: wayoyi ne, huluna ne, dara takalma ne, riguna ne, shaddoji ne. To duk abin da dai ya zama na business ne da in nayi zai kawo man 200, ₦100, har data ina.